Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanarwa da muke da ita a halin yanzu, saƙo ne daga rundunar Hisba, suka ce suna farin cikin sanar da dukkanin waɗanda suka turo saƙonni cewa suna da buƙatar shiga aikin Hisba. Don haka sun ga takardunku kuma sun ji ƙorafe-ƙorafenku. Don haka duk wanda yake son ƙarin bayani ya je teburin 'yan Hisba domin ya samu ƙarin bayani. Sanarwa daga kwamandansu. To akwai waɗanda suka turo takardi na addu'o'i da dama malam. Wannan bayan sallama yake cewa malam suna buƙatar a sa su addu'a sosai saboda mahaifiyarsu ce take fama da lalura na ciwon hanta, kuma sun yi ta jinya har yanzu dai Allah bai ba ta lafiya ba. Da haka suna so a yi amfani da wannan dama da wannan karatu da aka yi a sa ta addu'a Allah ya yaye mata. Amin ya rabbi. Wannan ma yake cewa assalamu alaikum malam, da fatan ka sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin. Shi kuma ya ce yana so a taya shi da addu'a Allah ya bashi iko biya wa mahaifinsa bashi da ya mutu ya bar masa.
Ya rabbi Allah ya taimake shi.
Amin ya rabbi. Wannan ma ya ce malam muna so a taya mu da addu'a. Wancan watan ba a biya su salari ba, wannan watan ma ba a biya su ba saboda matsala na Tom Print, suna fatan a sa su addu'a Allah ya yi musu wannan matsalar.
To Allah ya sa ku gyara abin da ya sa ba a biyan kuɗin, sai ku dinga zuwa ku dinga danna mata na'urar nan ta ga kun je sai a biya ku kuɗin. Allah ya sani.
Amin. Wannan ya ce Amin ya rabbi.
Allah ya ba mu iko riƙe amana.
Wannan shi ma bayan sallama da fatan alkhairi yake cewa malam ina barar addu'a. Yace matarsa ce ta haihu yau wajen wata 5 da haihuwarta, tana fama da rashin lafiya kuma sun je asibiti daban-daban har yanzu Allah bai bata lafiya ba, don haka suke roƙon a taimaka musu da addu'a.
Ya rabbi Allah ya warkar da ita, ya Allah ya sauƙaƙa maka ya baka yadda za a yi kula da ita. Allah ba ta lafiya, ba mu lafiya jami'a.
Amin ya rabbi. Wannan ma shi ma addu'a yake roƙo a taya 'yar uwarsa, ita ma ta kai shekara 3 tana fama da rashin lafiya, a taya ta da addu'a Allah ya yi mata.
Ya rabbi Allah ya warkar da ita, Allah ya ba ta lafiya, ya ba mu lafiya da malamanmu da 'ya'yanmu da iyayenmu duka.
Amin. Wannan ma bayan sallama da fatan an sha ruwa lafiya, ta ce malam a taya ta da addu'a Allah ya bata miji na gari wanda yake son ta.
To Ubangiji Allah ya baki, Allah sa ke ma ta garin ce, Allah ya sa bayan sallah mu ji albishir an kawo miki goron ɗaurin aure. Na'am.
Wannan ma yake cewa malam a taya shi da addu'a Allah ya ji kan ɗan uwan shi da ya rasu.
To Ubangiji ya yafe masa da ƴan uwanmu da iyayenmu da danginmu duka Allah ya yafe musu.
To wannan kuma take cewa malam barka da shan ruwa, ina neman addu'ar malam da sauran al'umma cewa tana da wani yaron ta ne da yake da ƙiriniya baya ji, don haka take so a taya ta da addu'a Allah ya shirye shi, ga ₦1,000. Sannan kuma akwai ɗayan da yake harkokin kasuwa take fatan Allah ya sa albarka a harkar kasuwancinsa, shi ma ga ₦1,000 a taya da addu'a.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shirya miki da 'ya'yanki ya kuma riƙo da hannunsu ya taimake su gaba ɗaya. Dukan mu da mu da 'ya'yanmu duk Allah ya taimaka mana, Allah ya sa mu dace. Kafin mu yi addu'a ta gaba ɗaya, ina so zan gayyato ɗan uwa Malam Tahir, ɗaya daga cikin dattawa kuma wato ina ce Malam Tahir, Malam Tahir da'awa, kowa ya san shi. Zan gayyato shi wannan teburi saboda akwai wani sako da zai isar mana yanzu insha Allah ta'ala a taƙaice, don mu ji irin halin da al'umma nan take ciki akan abin da ya shafi harkar sakacin da muke yi dangane da ziyartar gidajen kurkuku, irin yadda ake mana warwaso, ake mana illa, rashin kai ziyara gidajen kurkuku da kuma matsalolin da ake da shi a wannan lardi namu na auren dole da wasu iyaye suke wa 'ya'yansu, irin cases ɗin da suke ta haɗuwa da shi. Ya kamata mu gane illolin ba don komai ba, don sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Idan Malam Tahir yana nan to sai ya matso, bismillah. Muka ce gashi nan. Na'am. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام.